Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu na Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne wanda muke faɗakarwa, ilmantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa, inda kuma muke gayyato matasa ta kowane hauji na maza da mata domin mu tattauna akan al'amuran da suka shafi rayuwar mu ta yau da kullum. Inda a yau filin namu za mu yi duba ne a cikin maudu'in da muka bawa suna "Ingantaccen karatu shine silar gina rayuwa". Duba da cewa duk wanda ya samu background ko ya samu ingantaccen karatu, rayuwar shi za ta yi mai kyau, rayuwar shi za ta yi kyau. Duba da yanzu ba kowa ne yake da ingantaccen karatu ba, ko ba ko ina ake samun ingantaccen karatu ba. Wani sai kaga idan an samu ta wannan hanya, wannan hanyar ɗayan sai a samu matsala. Wasu idan an samu ɗaliban da za su je karatu ko matasan da za su yi karatu, sai a samu matsala ga gwamnati, ya zama na tallafin da za a samu ga gwamnati bai isa ba, ko kuma tallafin da iyaye za su bayar ba su da ƙarfin da za su bayar da shi, ko kuma kai kankin kanka matashi ko ɗalibi ko yaron da aka ba wa damar samun haka, sai a samu wata mishkila ta daidai wurin. To don haka muka ga ya dace mu tattauna a cikin wannan maudu'in domin mu ba wa 'yan uwanmu matasa, sannan kuma mu aika kiranmu zuwa ga gwamnati domin a samu a cike giɓin da aka rasa. Suna ga taken wannan gidan talabijin ɗin namu, inda kuma muka gayyato baƙin namu Mubarak Musa Abdullahi Nahuce, wanda social director ne a ƙungiyar ɗalibai ta NUZAMS, kuma sakataren tafiyar matasa ta jihar Zamfara, da kuma ɗayar a baƙuwar tamu ita kuma Firdausi Bello Karakai. Baƙinmu, muna maku barka da zuwa.
Barka
Kamar yadda kuka ji na yi gabatarwa a matashiyar shirin, na faɗi maudu'in shine na ce ingantaccen karatu shine silar gina rayuwa. Duba da yau a Malam Mubarak da Malama Firdausi, ana son a samu rayuwa mai kyau, ana son a samu shugabanni na gari, ana son a samu matasa na gargari. Kuma idan ka duba ka ga wannan abun ba zai kasance ba face fa sai an samu ingantaccen karatu ko ingantacciyar rayuwa, shi zai ba da wa'annan jama'u jama'u da ake so, tun daga shugabanci da matasa na gari da dai sauransu. Idan mun shiga cikin shirin gadan-gadan, Malam Mubarak, tambayar da nake son in maka, shin ko ya ake samun ingantaccen karatu a rayuwa?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na farko dai, idan ka duba yanda ake samun ingantaccen ilimi, kafin ka ji can, abin da kamata ka fara dubawa, shin menene ilimi karan kanshi? Ilimi idan ka duba za ka ga cewa kamar wani horo ne da wata tarbiyya da kula wanda ake ba wa yara, 'ya'ya, tun suna ƙanana domin su zama mutane na gari, domin su samu karɓuwa a cikin al'umma, a society yau. Kaga kenan ilimi abu ne wanda ake fara shi tun mutum yana a tsumman goyon shi har zuwa lokacin da zai mutu. Babu ranar da rayuwa ta ɗan adam za a cewa gashi ya ƙware ilimi ko ya kai ya daina neman ilimi. Domin ilimi faɗi gare shi, ya ma fi ƙasa yawa. So idan ka duba a yau, matasa muna cikin ƙalubale na rashin ilimi, wanda wannan matsalar idan za ta ci gaba da faruwa haka continuously, to abin da ya kamata mu duba shine menene makoma, mustaqbal na future generation namu. A yau in ka duba, matsalar ilimi tana taɓarɓarewa a ƙasar nan. Ka ɗauki misali wannan jiha da muke cikinta tamu ta Zamfara. Idan ka duba shi ilimi, kamar yadda na ce, tun yaro yana ƙarami ake fara samar da shi. Muna da garuruwa daban-daban. Idan har ana so ilimi ya inganta, ya kamata a ce akwai makarantu a biranenmu masu inganci. A ƙauyukanmu ya kamata a ce akwai makarantu. Idan ma ba a iya gina makaranta, ai ya kamata a ce akwai koda block biyu ne inda za ka iya isko classroom biyu ko uku.
Kenan azuzuwa biyu ko uku.
Eh, inda ake iya samar da ko permanent teacher ne wanda ake ganin kuma yana da ƙwarewa ta fanni daban-daban, ko biyu ko uku, domin su ma mutanen da suke karkara a tallafa masu.
Su amfana.
Idan aka samu wa'annan azuzuwan, ko ɗaya ko biyu ko uku, za a ga cewa mutanen mu waɗanda suke karkara su ma sun samu ilimi, su iya karantawa, su iya rubutawa, kuma a iya mu'amala mai kyau da su a cikin al'umma. Amma za ka isko to yanzu ba wai magana ƙauyuka ba da karkara, a birni ma ilimi yana ci gaba da taɓarɓarewa. Balantana can yanzu idan za ka duba matsala ta insecurity ya kai ga cewa makarantunmu suna ɗaukar dogon lokaci, dogon zango a rufe. Idan ka duba yau, Makarantunmu, idan za a samu ingantaccen ilimi, ya kamata a ce akwai azuzuwa, kuma an zamanantar da karatun. Muna digital era ne yanzu. Ya kamata a ce makarantunmu suna da renovating, akwai a lot of chairs waɗanda yaranmu za su zauna. Amma idan ka je wasu makarantun, a ƙasa za ka isko ana zaune. Haka za ka iya isko cewa ya kamata a ce akwai kayan aiki, kamar a ce akwai rubutu, kayan rubutu kamar irin alli, ko kuma a modernizing din shi ya zama na whiteboard marker ne, da marker ake amfani, ko kuma ya zama na mata kai ga inda ana iya haska projector. Amma ko karatun ne yanzu zaka isko saboda rashin isasshen azuzuwa, ajin da ya kamata a ce akwai ɗalibi 10 ko 20 domin su fahimci karatu, ko lab ɗin da ya kamata a ce mutum 10 ne, sai ka isko mutum 100. Wani har a tashi a gama ba zai taɓa apparatus ɗin da ake practical da shi ba. Wani ba ma zai ji muryar malamin ba. To kaga kenan muna buƙatar ƙarin azuzuwa na karatu.
Kenan dai Malam Mubarak, idan na fahimci ka, shi hanyar da za a bi a samu ingantaccen karatu, na ɗaya daga ciki a samu gine-gine ajujuwa ko da ƙwara biyu ne, sannan kuma a saba a ƙauyuka, sannan kuma yana a birni ne a sabunta gida, a sabunta gine, sannan kuma a samar da isasshun kujeri, and then kuma a samu ga ko da tun da zamani ya zo a dinga haska ma ɗalibai da majigi suna ganin abin da ke faruwa ta yadda za a koyar da su.
Ƙauyuka kenan.
To kana ganin idan an yi amfani da wannan hanya, kuma kamar yadda ka ce wa'ansu makarantunmu a nan cikin birane ma suna samun a rurrufe saboda matsalar tsaro. To shi wannan matsalar tsaro ɗin da ya kawo haka, baka ganin ana son an rufe makarantar ne don a samu a daidaita shi sha'anin tsaro? Ba za kai kanka ba za ka tura ɗan ɗanka ya je makaranta ba ana irin haka. Akwai wani laifi ne da rufe makarantun haka?
Iya, akwai laifi dangane da rufe makarantu.
Ko da matsalar tsaron tana faruwa?
Duk da matsalar tsaro tana faruwa, ai akwai inda matakan da an ɗauke su, ita matsalar tsaron ba za ta yi kamari ba har ta kai ga rufe makarantu. Shine a society da muke rayuwa, mun san suwaye bad eggs. Kamata ya mu kamo su, mu hannunta su hannun hukuma domin su anshi hukuncin su. Kowa a mashi aiki daidai da laifin shi. Idan yau zan yi laifi a hukunta ni, za ka yi, waccan za ta yi a hukunta ta. Kana tunanin wani zai yi laifi?
Wanda yake da irin wannan tunanin ba zai yi ba, gaskiya ba zai yi.
Ba za ka yi irin wannan laifin ba. Amma abubuwan tun suna faruwa daga ƙauye har suka taso suka kawo birane. To yanzu ya ake so al'umma su ci gaba?
Gaskiya, to kenan
Rashin tsaro kaga ya taɓarɓarar da harkar ilimi, ya taɓarɓarar da sha'ani na tattalin arziki. Yanzu idan za ka duba, matsala ta tsaro ta kai ga cewa ƙasar nan gabaki ɗaya ana ci baya. Saboda mi? Al'umma ba su da kwanciyar hankali, kuɗaɗensu an sace, wasu an ƙona dukiyoyinsu, rayuka an kashe. Hakika in baka da rayuwa, duk abin da za ka yi ba amfanin, baɗi babu rai. Amma idan ga rayuwa shi, to wannan rashin tsaron ma da an kama mutanen da suke a ƙauyuka aka ilmantar da su, za a samu wannan matsala. Akwai wani da ya magana cewa
tambayar da nake na maka a nan ciki, a shi ma dai hanyar samun ingantaccen ilimi yana daga cikin a tabbatar da tsaro. Duk wani abun da ake fama da shi, 'yan ta'addan wane ne, an tunda an san inda suke ko ana jin labarin su, a samu a je a kamo su, a murƙushe abun, sai a samu ingantaccen karatu ya zamana a cikin
Malam Nazifi, mutumin da ya ilimi na addini, ya yi ilimi na zamani, sannan ya san haƙƙin shi, ya san haƙƙin wani shi, yanzu zai tafi ya kashe wani?
Kuma haƙƙin nashi yana zo mashi da kyau da kyau.
Kuma haƙƙin nashi na zo mashi da kyau da kyau, ba zai zo ba. To ka wadata ma, ya za ka ga abin da yake gaban wani? Ai ba za ka gani ba. Rashi da kuncin rayuwa da talauci da fatara da yunwa su zai kawo maka wasu negative thinking, abin da za ka cewa to bari ka zo ka aikata duk abin da ka gani.
Gaskiya. To malam ka huta idan tambayi ɗauyar baƙuwar tamu kafin in sake yoyo a gare ka.
In jiwa ta tsallake kanka, kowa ya huta.
Malama Firdausi, kin ji tambayar da na yi ma Mubarak, kuma ya faɗa mana ta hanyar da za a bi a samu ingantaccen karatu. To ke kuma tambayar da zan miki a nan ne, wanda ya samu hanyar samun ingantaccen karatu, to ya zai ya ci amfanin abun? Ai ina nufin kamar yanzu ke da kika samu dama, Allah ya baki sa'a, kika taso daga gida kika zo nan gidan talabijin ɗin nan da niyyar za a yi fira da ke, ki isar da saƙo, ki bawa 'yan uwa matasa dama. To ai kin ga yana ɗaya daga cikin damar da zaki yi amfani da ita nan wurin, duk abin da ke cikin ranki ko abin da kika ganin yana faruwa, ki faɗar da shi, domin nan duniya ce ke kallon mu. Duk matashin da ya ji ya yi amfani da shi. To shi ma haka, wanda ya samu damar samun ingantaccen karatu, ya zai yi amfani da wannan damar?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na farko dai, wanda ya samu ilimi zaka ga ya bambanta da wanda bai samu ilimi ba. Tun daga suturan shi, maganan shi, Tafiyar shi. Mai ilimi ya bambanta da wanda bai da ilimi. Kaga ko kamar ga gida, mace da adda ilimi ta bambanta da wadda bata je ilimi, bata da ilimi ba, ko daga ɗiyanta, tarbiyyarsu, yadda in sun ga babba ba za su mai rashin kunya ba, in yana magana za su tsaya su saurare shi, ba za su mai rashin kunya ba. Amma kaga wadda bata da ilimi, bata je arbi ba, bata je boko ba, kaga bata san wa'innan ba, kawai za ta zanka kula da ɗiyanta ne, kowa na rayuwar shi, babu ruwanta da ta in yaro ya yi abu ba daidai ba ta gyara mai, ko in yaro ya gaya ma babba magana ta gyara mai. Yanzu haka ana samun irin wa'innan matsalolin sosai. Ko nan ka je cikin ƙauyuka, zaka ga uwa tana sha'aninta, yaro na sha'anin shi, za ta ma iya mai magana ya ce mata baki isa ba, ko kuma ka ji wani gida ma uwa ɗiyan suna kiranta da sunansu. Kaga
duk Amma Malama Firdausi, kafin ki tafi can, ina faɗa miki cewa wanda ya samu damar, kamar yanzu ni, ko in ce ke, duk cikinmu nan wanda Allah ya taimaka ya samu iyayen shi suna da zarafi, sun kai shi makaranta domin ya yi karatu, makarantar nan mai kyau domin ya yi karatu, to ya zai iya ci amfanin wannan damar? Shin zai yi wasa ne in ya je makaranta, ko zai mai da hankali ne ya yi karatu? Domin makarantar da an ka kai shi fa ba ƙananan kuɗi ake kashewa ba.
Gaskiya ba zai yi wasa ba. Zai natsu ya kalli inda an ka kai shi, ya diba ko abokai, zai kwantar da hankalin shi, ya ga na ƙwarai, ya ga wa'inda ba na ƙwarai ba, ya ga masu son karatu, ya ga wa'inda ba su son karatu, sai ya zaɓi wa'inda zai abuta da suwa. Kaga ko misali yanzu in kina da ƙawa wadda ka halayyan da baki so, in ta zo gidanku sai kun zauna kuna ɗan hira, sai ki ce mata, "Mama ta sa ni aiki, taso mu je." Kaga nan zaka gane in ta ƙwarai ce ko in ba ta ƙwarai ba ce. Kin ce mamaki ta saki aiki, ai in tana da tarbiyya, tana da ilimi, za ta ce, "Tashi mu je a yi aikin, mama." In kuma ba ta da su, kawai za ta ce miki, "Je ki dawo." Ta zo gidanku ɗaya biyu, kin ga dai kawai ko ke za ki ga cewa ba abokiyar ƙwarai ba ce, amma ba za ki yi ƙoƙarin kawai ki jaye haka nan daga jikinta ba. Za ki ta tafiyar da ita haka, tana biyar ki kina kakkaucewa, har ta ga ke ma kamar baki ra'ayinta, ta bakki.
Kenan dai idan na fahimce ki, wanda ya samu damar samun hanyar yin ingantaccen karatu, idan ya je makarantar nan ya mai da hankalin shi ga abun nan da ya je yi. Sannan kuma kada ya yadda ya yi abokani da abokanin banza ko mutanen banza, dan idan ya amfani da wa'annan abokanin na banza ba zai samu damar da zai koyi karatun ba, domin zuwa koyon karatun nan lokaci ne. Sannan kuma akwai ɗimbin mutane da suke waje ba su samu damar shiga irin wannan makarantar da aka kai shi ba. To na fahimce ki, Malama Firdausi. Malam Mubarak Musa Abdullahi, idan na sake dawowa da kai, koko in ce comrade, tun da social director ne a ƙungiyar ɗalibai ta jihar Zamfara. Tambayar da zan maka ta uku, ta biyu a nan ne, shin suwa da wane ne ya kamata su taimaka a samu ingantaccen karatu? Ai ina nufin akwai kila iyaye, ɗalibai, malamai da sauransu, ko kai kana ganin da suwa da suwa ne ya kamata su taimaka su ba da ingantaccen karatu ga mutane?
To, masha Allahu. Waɗanda suka kamata su ba da ingantaccen karatu ga al'umma, ai sananni ne, ba ɓoye suke ba.
Suwa?
Farko, makarantar farko akwai iyaye. Domin iyaye su ne makarantar farko. Za ka ga yaro tun yana ƙarami ya taso hannun mamashi ana renon shi. Zai fara ɗiba karatu daga lafazin bakinta. Idan ta yi ashariya, yaro zai ci gaba da ashariya, saboda abin da zai ɗauka ita ma ashariya mai kyau ce. At-tarbiya bil qudwa kenan. Tarbiyya ta hanyar practicing abu. Amma idan yaro ya ga lokacin sallah ya ka ɗauki alwala ka nufaci Sallah, shi ma zai ɗauka mai kyau ne.
buta ka je ka alwala.
Ɗaya kenan. Sannan yara tun suna ƙananu a kai su makaranta, a tarbiyyanci ruhinsu da karatu, a sa masu karatun, kuma a yi ƙoƙari kamar yadda abokiyata ta gaya, Firdausu Bello Karakai, cewa ta ɗauko magana akan peer group, abokan da za ka selecting su zama abokanka. Yanzu ka taso cikin community wanda mutanen su gabaki ɗaya mutanen kirki ne, kai zaka ma sha wasu mutanen banza ne?
Babu.
Amma ba a kula da tarbiyyar ka ba, ka yi engaging kanka cikin antisocial behaviors, sace-sace, shaye-shaye, giya, caca, duka wani abu wanda yake mara kyau ka samu kanka kana yi saboda rashin tarbiyya. Sannan kuma ba a kai ka makaranta lokacin da ya kamata ba. Yanzu yaran da ake kai su makaranta za su ɗaya da waɗanda sai sun girma shekara 15, 20 ake kai su makaranta?
Su yi ba.
Ba za su zama ba.
To na ji iyaye na daga ciki, je man na gaba, su wane ne?
Kaga to iyaye su ne makaranta ta farko. Makaranta ta gaba kuma ita kuma gwamnati tana ɗaya daga cikin mai yi. Yanzu hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihohinmu a Najeriya da jihar Zamfara, Idan zan faɗi da Turanci, UBE kenan. Ya kamata a tabbatar da makarantun nan idan an samar da su, sannan kuma aiki na gaba a samar da malamai na gaba. Saboda mi? An ce idan aka samar da malamai na gaba, za a samu quality education. Su malaman nan sun kware, sun tankaɗe, sun tsaki, Sun rairaye tsakanin tsaki da tsakuwa, sun san me ya kamata, waɗanne irin syllabus za su yi muku a daidai lokacin ku, menene ya dace a koyar da ku, za a ci gaba da koyar da ku.
Rairaye.
Kaga malamai akwai buƙatar su kware. Malaman na ya kamata a yi screening. Malaman na ya kamata su ma a riƙa shirya masu wata seminar ko wani workshop ko dai wani training wanda su ma za su riƙa gogewa, za a riƙa zamanantar da su. Amma yanzu
Abubuwan ƙara a buɗe taro na ƙara ma juna sani.
Sosai. Sosai sosai sosai. Amma yanzu malaman da suke da tunani tun na 80s ko 70s, yanzu zai yi daidai su zo su ce yanzu a 21st century ɗin nan, wannan karan da muke ciki, a haka nan za su ba da ilimi? Ai za ka ga duniyar ma ta sake. Yadda kaga to duniya tana sakewa, ita ma mutanen cikin ta sakewa suke yi kullum kullum.
Magana dai Bahaushe kenan, in kiɗi ya canja, ita ma Ina jin
Ita ma rawa ta canza, haka ne. Sannan kuma ita ma gwamnati ya kamata ta mai da himma, saboda abun takaici gaskiya gwamnati tana da ƙarancin ba da kulawa. Kamar yanzu misali, mu yanzu gaskiya nan muna da matsalar ƙarancin ilimi. Idan za ka duba jihar Zamfara kenan, eh.
Munan kana maganar jihar Zamfara kenan
Yanzu an fara wa WAEC, ɗalibanmu suna zaune gida, ba a biya masu ba.
Jarabawa gama
Ta gama sakandare. To waɗannan shekaran ma rijista ba a musu ba. Muna fama da wannan matsalar tun wuraren 2014, yanzu shekara 10 ana samu. Yanzu a JAMB da aka rubuta ta zama ta bana, Zamfara 0.6% ke gare mu.
Lallai abin zo ta
Ya kamata a bada ilimi. Ɗalibanmu nawa ne aka koro daga makarantu saboda increasing of tuition fees, ba su iya biya? Ɗauki misali abin da ya faru Sokoto State University a 2018. Ɗalibanmu na Zamfara da aka cire tallafi da yawa sun yi losing wannan opportunity din. Scholarship da ya kamata gwamnati ta biya, ni na san jihohin da a Najeriya gwamnoninsu suna kashe over 1 billion wajen ba da scholarship na ɗalibai, amma mu Zamfara ba a ba da scholarship din.
To kamar wannan, ina kaka ganin matsalar, daga ina matsalar ta faru?
Ai ko duk komi akwai responsibility din da ya kamata ka ɗauka. Su gwamnatota ya kamata su san cewa abun nan amana ne a gare su. Allah yana umarni da abu guda uku, kuma yana hani ga abu guda uku. Menene? A Suratul Nahl aya ta 90 Allah ya ce: "Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi." Kaga adalci, daga cikin adalci shine a biya ma ɗalibai kuɗin makaranta su je su zana wannan jarabawa. Amma za ka ga wasu gwamnoni aiki idan suka aiki na biliyan 1, sai sun yi kirawo, sun yi gayyace-gayyace a zuwa kwamishin ayyuka. Sannan student mineral resources ne. Mineral resources ne ana yin su za a, amma yanzu ka je ka bincika a jami'o'i, mu replacing din vacant mu ma ake yi. Ila an ba da opportunity din cewa mutum huɗu za a ɗauka a medicine, ila muna da candidate guda uku din, za a yi amfani da wannan damar ta muna less abun nan ne a develop a mai wannan gurbin. Akwai buƙatar a samu program na wayar da kan mutane. Kuma abin bakin ciki ma yanzu a ƙasa entirely, idan ka duba jami'o'in mu gabaki ɗaya suke a 20 tun 2000s ake fama da waɗannan matsalolin.
Har yanzu.
Haka har yanzu 2020 ɗin nan. Course ɗin da ya kamata ka gama a cikin shekara 4 sai ya zama na cikin shekara 8 za ka gama shi.
Tsufa ko ya baibaye baki, ya harshe ya yi tauri.
To ka gani, abin da ya kamata a ce ka gama shekara 4, to ya zama maka shekara 8. An ci gaba ko an ci baya?
An ci baya magana.
Sannan kuma yanzu lalurorinka, wasu sun kama gidaje, ko kuɗin nan ba dawowa za a yi da shi ba. Sannan kuma rayuwar kullum ƙara tsada take yi. Dole idan kana biyan kuɗin makaranta 50,000, yanzu ya koma 100,000. In 100 kake biya, ya zama 150. Tun 14 February yanzu ASUU, idan ka ɗauka ko daga gare su kawai na daza kan mai magana na previous years da suka wuce a baya, tun 14 February suna a cikin matsala ta strike, wanda ya kamata gwamnatin Najeriya ta ɗauki wannan matakin, domin dukkan ƙasar da za ta tarwatsewa ba sai an tsaya sa bindiga ko wani nuclear bomb ba. Da an tarwatsar da harkar ilimi, to an tarwatsar da wannan ƙasar gabaki ɗaya.
To Allah Ubangiji ya dawo mana da wannan. Dan na fahimce ka, Mubarak Musa, kenan hanya da koko waɗanda suka kamata su ba da gudunmuwarsu wajen ganin an samu ingantaccen karatu shine kamar yadda ka mana bayani, ka ce mahaifa suna ciki, iyaye su ga makarantar da ya dace su kai 'ya'yansu da kuma taimakon aljihunsu za su. Sannan kuma abu na biyu, gwamnati ta samar da, ita ce take da haƙƙin da ta samar da ingantattun malamai waɗanda za su ba da karatu mai kyau. Sannan kuma na uku, ita kuma gwamnatin har wa yau ita ce ta samu duk wani haƙƙi na karatun da za a je a yi, ta biya tun daga jarabawa da biyan ɗaukar nauyin malamai ta yi.
Idan an samu wannan, za a samu ingantaccen karatu, domin su ne haƙƙin yake kamar ya rataya a kansu. To, masha Allahu, masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, shirin namu za ya ɗora daga inda mun ka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kunna akwatunan talabijin ɗinku, kun tarar da mu a cikin shirin nan da muka ba wa suna Dandalin Matasa. A cikin maudu'in mu wanda yake da taken "Ingantaccen karatu shine silar gina rayuwa ta gari", tare da baƙin namu Mubarak Musa Abdullahi Nahuce da kuma Firdausi Bello Karakai. Baƙinmu da masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. A yanzu kuma zan ɗora da cikon ɗaya tambayar da zan yi ma Firdausi kafin mu je filin kiraye-kiraye da kuma shawarwari. Firdausi, tambayar da zan kaya mata, zan cika ɗayan cikon tambayar da zan miki a nan shine, ta wace hanya za a bi a saka farin ciki a cikin zukatan waɗanda suka ba da gudunmawa wajen samun ingantaccen karatu? Kamar yadda Malam Mubarak ya mana bayani, kin ga mahaifa, iyaye, gwamnati da sauransu. To kai da har Allah ya samu ka samu hanyar zuwa karatu, ka samu kuma ingantaccen karatu, to wane irin hanya za ka bi ka ga ka sa farin ciki a cikin wa'innan mutanen da suka ɗauki ɗawainiyar samun hakan gare ka?
To, masha Allah. Na farko dai mutum zai yi amfani da ilimin da gare shi.
Na'am.
Zai zanka amfani da shi duk inda ya je, don abun farin ciki ne kamar ka shiga ga wuri a ganka very representable, a ce wannan waye, a ce ai ɗan wane ne. Kaga uwayenka za su yi alfahari da kai, ko kuma a ce wannan daga wace makaranta yake ko me, sai a ce ai ya fito daga makarantar kaza kaza. Kaga malamanka in sun gani za su yi alfahari da kai, kuma mutane za su zanka jin sha'awar su kai yaran su makaranta, saboda malaman makarantar sun san abin da ya dace, sun san me suke yi, ba irin sauran makarantu. Akwai makarantun gwamnatin da zaka je ka ga wani malami bai ma san me yake yi ba. Yana koyar da ɗalibai, amma shi in ka tsare shi bai ma san me yake ba. Zaka ga malami ga dai shi nan bai ma iya yi ma ɗaliban shi magana da Turanci, kuma yana koyar da su English. Zaka iske mutum na ma English, yana ma ɗaliban shi English da Hausa, irin makarantun gwamnatin nan in ka je. Ko kuma ka iske mutum dai ga yanan bai shiga aji, yana iya ka ga har a zo a fara term a gama ba su gama topic guda ba. Saboda
Kenan dai idan na fahimce ki, Firdausi, kina nufin ko ke bayanin ki ya kamata cewa hanyar da za a bi a saka farin ciki a cikin waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar karatunka, na ɗaya dai ka zama na ƙwarai, inda ka je a ga ba ka yi wata ɗabi'a ta banza ba, za a ji daɗi a kwaikwayi ɗabi'a ka, a tambayi wani gida ka fito, a ce ɗan gidan wane ne, ko a ce wani, a ce ai makaranta kaza yi karatu, kin ga za a ji daɗi. Ita ma gwamnati in har ta baka tallafin karatu da ka je ka yi, kin ga za ta ji daɗin cewa asusun gwamnatin da aka fitar koko daga jihar da ka fito ba a yi wannan ba. To, masha Allah, Malama Firdausi. Yanzu kuma Malam Mubarak, bari mu shiga filin kiraye-kiraye da kuma shawarwari. Duba da babu isasshen lokaci, wani irin kira za ka yi ga gwamnati da iyaye da malamai da su san cewa fa wannan abin da aka yi haƙƙi ne Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora masu, don haka su bi hanyar da ya kamata su ba da haƙƙi ga inda yake ga waɗanda suke da shi? Ai ka faɗa mana cewa waɗanda suke da haƙƙin su ba da karatu su ne iyaye, gwamnati, malamai da sauransu. To wane irin kira za ka yi gare su da su san fa haƙƙin da Allah ya ɗora masu babba ne a kansu, da su kuma bayar da shi yadda ya dace?
To, alhamdulillahi, wato kira na kamar yadda ka ce gwamnati, iyayen yara, malamai, to ni bari in ƙara da su ma ɗalibai ɗin kansu.
Gaskiya.
Na farko, gwamnati ya kamata ta san cewa wannan alhaki ne gare ta. Na farko, ta samar da makarantu, ta samar da tsaro, ta samar da lafiya. Domin idan ma babu ilimi, za ka isko cewa to ta ina ne za a yaye medical doctors?
Babu.
Ta ina ne za a yaye lauya?
Babu.
Kaga dai a taƙaice idan aka inganta ilimi, gabaki ɗaya rayuwar za ta yi daɗi, ƙasar za ta ci gaba. Ɗaya kenan. To gwamnati ta biya kuɗaɗɗaki tun daga jarabawa. Kai, akwai ƙasar da ma gabaki ɗaya suke sponsoring ɗalibansu, sai ka kai ka fara aiki ne sannan za a riƙe cire ma 1% a cikin albashinka har ka yi ritaya.
Kowa zai ji daɗi.
To kaga ina ya kake tunani a ƙasashe irin namu kamar Najeriya za a applying wannan techniques ɗin?
Gaskiya.
To ta ji tsoron Allah, Ta biya wa'annan kuɗi tun daga firamare, secondary da jami'o'i, ta ba da scholarship, kuma ta riƙa ba da wani ɗan tallafi haka, empowering, wanda za a ɗan ji sauƙin karatun, domin ba biyan kuɗin karatun kawai ne ba, a ciki akwai wani abu sosai sosai. Wannan kenan. Sai kuma iyayen yara su yi ƙoƙari su ga sun kula da tarbiyyar 'ya'yansu, su san wane ne abokanayensu, da ina da ina suke zuwa, da suwa suke mu'amala, domin gudun gurɓacewar tarbiyya. Sannan kuma su malamai ya kamata ya zamana suna zuwa makarantar nan kan lokaci, suna ba da darussa kan yadda ya kamata. Inda ba su sani ba, kar su je su ba da ilimi mara kyau, gurɓatacce. Su zo su tambaya, su je su yi nazari, su bincike, su ƙara zurfafa ilimi. Sannan kuma su ɗaliban ya kamata su san cewa a wannan ƙoƙarin da ake yi da su, to su ma kamar bashi ne ake ba su, akwai ranar da za su biya, domin ɗaliban wataran su ne malamai, wataran su ne gwamnati, su ne shugabanni, kamar yadda ake cewa yara manyan gobe. Sannan kuma daga cikin haƙƙi wannan shugabancin da aka aza masu amana ne. Akwai ranar da za a accounting, amana ne. Allah kuma ya umarce da a ba da amana. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Inna Allah ni'ma ya'izukum bihi inna Allah kana sami'an basira. Kaga kenan amana ce Allah ya baku, domin haka ku sauke ta, za ta amfane ku a ranar kiyama, domin amana za ta zo ta tsaya kan siraɗi. Duk wanda ya ci amana ba zai iya tsallaka ba. Me kake tunani an kai mutum guda ya sace dukiyar mutane dubbai?
Za a rikitar da shi ciki. To Malam Mubarak, muna godiya da wannan, duba da babu lokaci. Firdausi, cikin sakan 1 32 da 3, ki yi kira da jan hankali ga matasa da su san cewa dama fa guda ce, idan ta kucce ma mutum sai kame kame. Ai ma'ana duk wanda ya samu hanyar zuwa yayi karatu ko ya samu wannan, to ya fa riƙe, dama guda ce. Idan ka kucce lokaci kowane iri ne ka samu, in baka yi amfani da shi ba, da ya kucce maka sai kame kame. To ki kira ga matasa a taƙaice.
Ito mutum dai ya yi amfani da dama saboda dama guda ce. Kaga kamar yanzu uwaye tsufa suka yi, ba yaro suka ƙara zama ba. Kai kuma in kana yaro sun ɗauke ka sun kai ka makaranta, sai ka yi amfani da damar da ka samu ka yi karatu ka gama ka ƙara gaba. Ba wai ka je makaranta ka kama wasa ba, har ƙannen ka tsaya waɗanda kuke tare da su su ƙare su bakka, ƙannen ka su zo su ƙare su baka, ƙannen ƙannen ka su zo su ƙare su bakka. Kaga in ka tsaya makaranta ana iya a kawo ƙannen ƙannen ka, ka zo kana zuwa makaranta, ko ka zo ma ba komai kaka gano ba, saboda kana girma ƙwaƙwalwa na taushi.
Gaskiya ne.
Kaga yarinya tana iya ka ce mata ga ta yi kaza, ta gaya maka magana, saboda kamar su adda makaranta lokacin, kai kuma lokacin ka ya wuce, duk wanda a tare da kai ya wuce ya bakka. Ina kira ga matasa da cewa su yi ƙoƙari su yi amfani da damar da gare su, saboda uwaye dai ba rayuwa gare su mai tsawo ba. Sannan kai ma dama guda ce, in ka yi amfani da ita za ka ci moriyarta, in kuma baka yi amfani da ita ba, kana iya ka faɗa harkar shaye-shaye, ta'addanci dai da sauransu.
To masha Allahu, masu kallon mu, ko ina iya cewa da ku laifin daɗi ƙarewa, domin kun ji yadda maudu'in namu ya kaya tare da baƙin namu Mubarak Musa Abdullahi Nahuce, wanda yake a social director ne na ƙungiyar ɗalibai ta jihar Zamfara, da kuma Firdausi Bello Karakai a cikin maudu'in da muka bawa suna ingantaccen karatu shine silar gina rayuwa ta gari. A masu kallon mu, 'yan uwa matasa, maza da mata, kun ji kiraye-kirayen da abokanin firar tamu suka yi da kuma kiran da suka yi ga gwamnati. Da fatar mu matasa za mu tsaya mu mai da hankali, mu san cewa fa idan mun yi abu lokacin shi, shine za mu samu mu ƙare har mu je mu samu shiga rayuwa ta gari ta gaba, wacce kuma ya zama na nagartattar rayuwa ce. Amma idan ba mu yi abin da ya dace ba daidai lokacin da muke da shi, ba za mu samu wannan ba. Su kuma gwamnati da iyaye su san cewa ba fa za a samu al'umma ta gari ba face tun farko an gina rayuwarsu da abin da ya dace. Da fatar Allah Ubangiji ya sa wannan kiran da aka yi ya kai ga kunnuwan shugabanni, cewa gwamnati, iyaye, malamai da sauransu. Mu kuma matasa da aka yi kiran mu, Allah Ubangiji ya sa abin ya shiga kunnen mu, ya zauna a kwakwalwar mu, ya kuma sauka a cikin zuciyar mu, ba wai ya yi mana kukan sauro ba ya faɗa ya gudu ta gefe, domin a gudu tare a kuma tsira tare. Har wa yau wa gobe ina faɗar kalmar nan dan dai a gina matasa na gari. To baƙin mu Mubarak da Firdausi, muna godiya da kuka karɓa gayyatar mu, da fatar gaba idan irin wannan ya samu muka sake baku goron gayyata za ku karɓa.
Insha Allah.
To, masha Allah, mun gode.
Masha Allah.
A madadin kowa da kowa, musamman shugabannin wannan gidan talabijin namu mai albarka, sai ni naku Nazifi Abubakar Zaki da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a wani satin domin ganin baƙin da za mu zo da su da kuma maudu'in namu. Na barku lafiya.